Tawagar masu sa ido a zaɓe daga cocin Roman Katolika ta ce an tabka kurakurai da dama a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Tawagar, wadda ta ƙunshi jami'ai har 40,000, ta ce ta samu rahotanni fiye da 500 a game da tangarɗar na'urorin zaɓe, kuma an hana masu sa ido shiga rumfunan zaɓe a wurare fiye da 100. Mutane kimanin miliyan 40 ne dai aka yi wa rajista domin zaɓen wanda zai gaji shugaba Joseph Kabila, wanda ke kan karagar mulki tun shekarar 2001. Gadai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Washe garin wata muhimmiyar rana a wannan makekiyar ƙasa. A ranar Lahadi, miliyoyi ne suka kada ƙuri'unsu a zaɓen da zai kai ga miƙa mulki a karan farko daga wata gwamnatin dimokuraɗiyya zuwa wata. Zaben dai yana da matsalolinsa. Na'urorin zaɓe sun isa a makare a wasu rumfunan zaɓe, sannan mutane da yawa sun kwashe sa'o'i kafin su kada ƙuri'unsu. Masu zaɓe a wannan rumfar daga ƙarshe sun kada ƙuri'a ne can bayan faɗuwar rana, kuma an ci gaba da ƙidaya a cikin dare. 'Yan kallo daga CENCO, wato Majalisar Cocin Katolika ta Congo, 40,000, ƙungiyar masu sa ido mafi girma, ta ce zaɓen na da matsaloli da yawa, to amma ta buƙaci da a kwantar da hankali.
Sakatariyar CENCO ta buƙaci dukkan mutanen Congo su kwantar da hankali lokacin jiran sakamako. Haka kuma mun buƙaci hukumar zaɓe da ta tabbatar da sun ba da tabbacin yin komai a buɗe, haɗe da wallafa sakamako bayan ƙidayar ƙuri'u da hannu.
Kawo yanzu mutane a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo za su jira ne kawai tare da fata. Ima Ingabo, wata uwa mara miji da ke gudanar da kasuwancinta, na son duk wanda ya zama sabon shugaban ƙasar da ya mayar da hankali akan muhimman batutuwan da ke fuskantar miliyoyin mutane a nan.
Abin da mutane ke so shine ayyuka da ilimi. Muna buƙatar masana'antu. Haka kuma ya kamata mutanen da suke da ilimi ya kasance suna da damar samun aiki.
To amma wasu na jin cewar duk wanda ya karɓi wannan babban aiki sai ya dage don gamsar da su.
Eh, ya kamata mu jarraba wani sabon shugaba, kuma sabon shugaban ƙasar mai zuwa watakila babu fata ta gari, ba kyakkyawar fata.
Babu abinci, yanzu da wuya mu tura 'ya'yanmu zuwa makaranta, babu tituna, ba wuta. Idan zai iya gyara waɗannan abubuwa, dukkanmu za mu yi farin ciki.
Yayin da ake shirin shiga sabuwar shekara, mutane da yawa a nan na son sabon shugaban ƙasar ya buɗe wani sabon babi a wannan ƙasa ta yankin tsakiyar Afirka mai girman gaske.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Najeriya, 'yan sanda na ci gaba da zaman dirshan a gaban gidan ɗan majalisar dattawa daga jihar Kogi, Dino Melaye. Suna jira ya fito domin su damƙe shi. 'Yan sandan dai na zargin shi ne da yunkurin kisan wani jami'in ɗan sanda a ranar 19 ga watan Yulin bana. Amma ya musanta zargin, yana mai cewar bita da kullun siyasa ake mishi. Wakilinmu Mustapha Musa Kaita ya ziyarci gidan Dino Melayen da ke unguwar Maitama a Abuja domin ganin abin da ke faruwa, ga kuma ƙarin bayanin da ya aiko mana.
To yanzu haka muna nan layin Saha wanda ke anguwar Maitama a nan birnin tarayya Abuja, kuma a wannan layi ne a shi sanata mai wakiltar Kogi ta Yamma, wato Sanata Dino Melaye, yake zaune. Ga gidan shi a nan wurin, wanda kusan kwanaki 5 'yan sanda sun yi ƙawanya, sun zagaye kusan za a iya cewa wannan layi a sakamakon wasu zarge-zarge da ake yi mashi. Yanzu haka idan za a iya gani tun daga farkon wannan layi zuwa ƙarshe, ga motocin 'yan sanda nan akalla za su kai kusan guda 10, ga kuma su kansu jami'an tsaron nan sun yi zaman dirshan suna jiran fitowar shi Dino Melaye daga wannan gida domin a kama shi. Kamar yadda ake jin raɗe-raɗi a kwana biyu akan cewa kila an yanke ruwan gidansa da kuma wuta, duk da dai na tambayi mazauna kusa da wannan gida nasa, an bayyana min cewa eh, tabbas gidan ba wuta tun a ranar da suka zo. An ji janareto na aiki, daga baya dai aka ji dai shiru, ba wani ko ba maganan wuta a cikin gidan. Wanda yanzu haka dai ga 'yan sanda in za mu iya gani suna nan ana jiran shi har sai ya fito. Suna nan sai illa masha Allahu, kamar yadda kuke gani a halin yanzu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'an tsaro a Sudan sun harba hayaki mai sa kwalla akan ɗaruruwan masu zanga-zanga a Khartoum, babban birnin ƙasar. Suna zanga-zangar nuna adawa ne da ƙarin farashin kayayyakin masarufi. Jami'ai sun ce mutane 19 ne aka kashe a tashin hankalin da aka shafe makonni 2 ana yi. Amma ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun ce adadin mamatan ya ninka wanda hukuma ta bayar.
Firaministar Bangladesh Sheikh Hasina ta yi watsi da ƙorafin tafka magudi da wasu masu fafutuka na jam'iyyarta suka yi a zaɓen da aka yi a jiya. Haka zalika ta yi watsi da kiraye-kirayen 'yan adawa na gudanar da sabon zaɓe, tana mai cewar an yi zaɓen bisa gaskiya da adalci. Jam'iyyarta ta samu fiye da kashi 95 cikin 100 na kujeru a majalisar dokokin ƙasar. Masu aikin ceto na ci gaba da neman waɗanda suka tsira da rayukansu bayan fashewar wani abu ta ragargaza galibin wani rukunin gidaje a birnin Magnitogorsk na tsakiyar Rasha. Akalla mutane huɗu ne suka halaka. Jami'ai sun ce yoyon iskar gas ne ya haddasa fashewar, kuma akalla mutane 35 sun ɓata. To Birtaniya za ta tura wasu ƙarin jiragen ruwa biyu domin sintiri a mashigin ruwan Ingila, yayin da ake ci gaba da cece kuce akan karuwar yawan 'yanci ranin da ke ƙoƙarin tsallakawa cikin ƙasar. Matakan da Birtaniya da Faransa suka amince su ɗauka sun haɗa da wato domin katse hanzarin 'yanci ranin sun haɗa da ƙarfafa ayyukan sintiri da kuma yaƙi da masu fataucin mutane. Ga dai rahoton Sani Mu'azu Kacako.
Jirgin helikafta na masu gadin iyakokin ruwan Birtaniya kenan yana sintiri a kudu maso gabashin Ingila. Duk da cewa yanzu ana sa ido sosai a kan mashigar ruwan Ingila, har yanzu yawan 'yanci ranin da ke ƙoƙarin tsallakawa cikin Birtaniya yana ƙaruwa. A jiya ma an gano wasu 'yanci rani su shida 'yan Iran a kusa da garin Doba jim kaɗan bayan da sakataren harkokin gidan Birtaniya ya yi alƙawarin ɗaukan mataki sakamakon matsin da ya fuskanta. Sajid Javid dai ya ce matsalar ta samo asali ne daga yaƙe-yaƙe a Gabas ta Tsakiya da kuma ƙaruwar masu fataucin jama'a. Jiya Mr. Javid ya amince da wani shirin haɗin gwiwa da Faransa na karya lagon 'yanci rani da kuma yaƙi da masu fataucin jama'a. Amma wasu 'yan majalisa sun yi kiran da a samar da ƙarin jiragen ruwa masu sintiri. Mr. Javid dai ya ce babu wata hanya mai sauƙi ta warware matsalar, amma idan yawan masu neman shigowa Birtaniya ko ta halin ƙaƙa ya ci gaba da ƙaruwa, to haka shi ma zai fuskanci ƙarin matsin lamba.